آله وصحبه أجمعين ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ورب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamar saduwa a wannan yammaci na Alhamis wanda ya dace da 19 ga watan Ramadan a wannan shekara ta 1424 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shine yammaci na 13 ga watan 11 shekara ta 2003 miladiya. Idan ba manta ba, a yammacin jiya mun tsaya ne a ƙarshen aya ta 30 da nawa? Ta 33, haka ne ko? Ta 32. Za mu tashi kan aya ta 33. Mai Allah ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولكل جعلنا موالي مما ترك الوالدان والأقربون والذين عقدت أيمانكم فآتوهم نصيبهم إن الله كان على كل شيء شهيدا.
Ubangiji ta ce wali kullin ja'alna mawaliya. Lafazin wali kullin tanwini ne, wato tanwinul iwad kenan. Wali kullin min rijal, li kullin min nisa, domin ayar baya ta yi bayanin cewa lirrijali nasibun min maktasabu walin nisa'i nasibun min maktasabn was'alullaha min fadli inna Allaha kana bi kulli shay'in alima. Ubangiji ta Allah ce wali kullin, ga kowane ɗaya, sawa'un mace ko namiji, ja'alna mawaliya, mun sanya masa masu cin gadansa ko dangi makusantansa, mimma tarakal walidani wal aqrabun, waɗanda za su gaji abin da mahaifa suka mutu suka bari ko dangi mafiya kusanci suka mutu suka bari. Wallazina aqadat aymanukum, waɗanda wato rantsuwa ta kullu a tsakaninku da su, ko kuma ƙawance ya kullu a tsakaninku da su, ko kuma yan uwantaka ta addini ta kullu a tsakaninku da su, fa'atihum nasibahum, to ku ba su rabansu da ya kamata a ba su sakamakon rantsuwar, sakamakon ƙawancen, ko sakamakon dangantaka ta addini. Inna Allaha kana ala kulli shay'in shahida, lalle Ubangiji ta'ala ya kasance shahidan, mai ba da shaida akan kowane irin abu. Wannan aya malamai sun tattauna akan me take magana. Waɗanda suka ce tana magana ne akan ukuwa wadda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya kulla tsakankanin almuhajiruna wal ansar lokacin da aka yi hijira aka zo Madina. Kowane ɗaya daga cikin mutanen Makka sai manzon Allah ya kama hannunsa ya haɗa shi da ɗaya daga cikin mutanen Madina, ya ce akhaitu bainakuma, na haɗa ‘yan uwantaka da dangantaka tsakaninku da juna. To su ko mutanen Madina suka rinka yin karamci wajen raba gidajensu ko hannun jarinsu ga ‘yan uwansu na Madina da aka ba su, da ‘yan uwansu na Makka da suka zo muhajirun. Har ma a wannan lokaci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya haɗa tsakanin Sa'ad ibn Rabi' da Abdurrahman bin Auf. Sa'ad bin Rabi' cikin mutanen Madina, Abdurrahman bin Auf daga Makka, ya ce na haɗa ku dangantaka. Sa'ad bin Rabi ya raba dukiyarsa gida biyu, ya ce ka ɗauki rabi in ɗauki rabi. Ya raba gonakinsa gida biyu, ya ce ka ɗauki rabi in ɗauki rabi. Yace kuma ina da mata biyu, zo mu je ka kalle su, ka zaɓa ka darje ka ga wadda ta yi maka, in sake ta idan ta yi idda kai kuma ka aura. Saboda dangantaka ta addinin musulunci. Abdurrahman bin Auf sai ce barakallahu laka fi malik wa barakallahu laka fi ahlik, lakin dullani ala suq. Yace Allah ya sanya maka albarka cikin dukiyarka, ya sanya maka albarka cikin iyalinka, nuna man hanyar kasuwa. Nuna man hanyar kasuwa. Baya da koko ba na jari, ya ce a nuna masa hanyar kasuwa. Da dako ya fara har ya samu dan abin da zai saya ya sayar, ya saya ya sayar. Kafin lokacin da za a zo a tafi gazo ta Tabuk, Abdurrahman bin Auf yana cikin gawurtattun masu kuɗi a Madina. Saboda sahabbai mutane ne masu himma, mutane ne masu kwazo, baya mutane ne masu wanke goma su sa biyar ba irin mu, baya mutane ne masu son cin banza ba. Kowa so yake yi na kansa, kowa so yake sa kwazo da himma. Cikin su ba mabarata, ba yan maula ire-iren mu, saboda al'umma ba ta ci gaba in tana bara ko in tana maula, sai lokacin da al'umma take aiki tukuru ta zage dantse. To haka sahabban annabi suke.
Rijalun sadaqu ma ahadullah alai. A kowane majali cikin majalatul haya, noma, rini, kasuwanci, jihadi, ibada, azumi, zikiri, karatun alqur'ani, hadisi, komai sun yi fice. Ba abin da suke a baya a ciki, tun daga noma har sana'a, tun daga sana'a har ibada, tun daga ibada har ilimi na addini, har komai da komai na rayuwa. Da haka sai suka gina tarihi wanda yake zama abin karantawa. Babu yadda za al'umma ta iya gina tarihi in tana da mabarata a cikinta, in tana da 'yan maula a cikinta, sai tana da masu ƙwazo da himma. Ba yadda za al'umma ta ci gaba in masu son cin banza a cikinta sun yawa, sai masu son himma da ƙwazo da aiki. To wannan 'yan uwantaka da manzon Allah ya rinka haɗawa tsakaninsu da juna sai ta yi ƙarfi, ta kai matsayin da muka gani a yanzu. Sa'ad bin Rabi ya raba komai nashi, ya ce wa Abdurrahman bin Auf, zo ka ɗauki rabi, in ɗauki rabi. Ta kai matsayin da idan ɗaya daga cikin mutanen Madina ya rasu, ɗan uwansa cikin mutanen Makka yana cikin masu cin gadonsa. Har sai lokacin da Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya saukar da wa ulul arhami ba'dhum aula bi ba'dhin fi kitabillah inna Allaha bi kulli shay'in alim. A ƙarshen suratul Anfal, waccan aya ce ta fayyace cewa a yanzu waɗanda suke dangi na kusa ta fuskar jini su ne za su ci gado, ba wai dangantaka ta addini ba. Sannan suka daina cin gadon juna. To waɗansu malaman suka ce wannan ayar kanta, kamar yadda waccan ta ƙarshen Al'anfal take, ita ma haka take. Ubangiji ta'ala na cewa wali kullin, kowane ɗaya daga cikin ku, ja'alna mawaliya, mun sanya masa magada masu cin gadonsa, yayyansa, kannansa, danginsa, ƴaƴansa, matansa. Amma ba wai dangantaka ta addini kaɗai ke sa a ci gado ba. A yanzu an soke wannan. Shine wali kullin ja'alna mawaliya mimma tarakal walidani wal aqrabun. Sannan wallazina aqadat aymanukum, amma waɗanda dangantaka ta addini ta kulla tsakaninku, fa'atuhum nasibahum, ko ba su rabansu. Rabansu na me? Rabansu na taimako, na ƙauna, na jin kai, amma ba rabo na gado ba. Gado kuma ya zama sai yan uwa na jini. Ina fata an fahimta. Waɗansu malaman suka ce wallazina aqadat aymanukum fa'atuhum nasibahum, wato shine alhilf alladhi kana ta'ishu alaihi al-arabu fi jahiliyyatiha. Wato Larabawa a lokacin jahiliya suna rayuwa ne akan alhilf, kawance, saboda yawan rigima da yawan fada da ke tsakanin ƙananan kabilu na Larabawa. To shi yasa idan karamar kabila tana so ta zauna lafiya, sai ta je ta kulla kawance da babbar kabila. Idan mutum ya zo gari a bako, shi ba ɗan dangi ba, yana so a zauna lafiya, sai ya samu wata kabila mai ƙarfi, sai je kulla kawance da su, sai ya zama kamar ɗaya ne daga cikin 'ya'yan wannan kabila. Yarjejeniyar abin da suke cewa juna shine, ka yadda yanzu ka zama ni na zama kai, harbi harbuka, silmi silmuka, sa'ari sa'aruka, wa hadimi hadmuka, tatlubu li wa atlubu laka, wa ta'qilu li wa a'qilu laka. Ma'ana ka yadda abin da ya shafe ni naki ya shafe ka, wanda ya shafe ka ya shafe ni. Wanda ka kulla kawance za a zauna lafiya da shi, dole ne ma in zauna da shi. Wanda na kulla zan zauna lafiya da shi, dole kai ma ka zauna da shi. Wanda duk ya mun rusau, za mu haɗu ne da kai mai masa rusau. Wanda ya maka rusau, za mu haɗu ne da kai mu je mu rama. Wanda ya zubar da jininka a rama da ni. In ka yi kisan kai a wani wuri an ce ka biya diya, da ni za a haɗa kuɗin a biya diya. In ni ne kisan kai, da kai za a haɗa kuɗin a biya diya. To shine alhilf. To wannan sai suka mayar da shi da matsayi mai girman gaske a tsakankaninsu da juna. Sai ya kasance waɗansu har suna cin gadon juna a sakamakon alhilf, kawance kawai da aka kulla. Yarjejeniya ce wadda suke tsare ta su ba ta muhimmanci. Sai Ubangiji ta ce wallazina aqadat aymanukum, waɗanda kuka kulla irin wannan yarjejeniyar ta alhilf, wadda har akai matsayin za a ci gadon juna ai kaza, to a yanzu ba cin gadon juna. Fa'atuhum nasibahum, ko ba su kasansu na girmamawa, na mutuntawa, na darajantawa, wannan za ku iya yi. Sannan ku taimake su cikin abin da suke da gaskiya, ku yi masa faɗa cikin abin da ba su da gaskiya. Amma kar ku tafi akan ka'ida ta jahiliya na cewa wato ainihin duk dan uwana idan ya jawo faɗa dole in kare masa, ko na da gaskiya ko baya da gaskiya. Su a jahiliya suna da jumla unsur akaka zaliman aw mazluman. In kaga ana rigima da dan uwanka, kawai ka shiga, shi yayi zalunci, shi aka zalunta, ba za ka tambaya ba sai bayan ka shiga rikicin sannan ka tambaya. La yas'aluna akhahum hina yandibuhum fi na'ibati ala ma qala burhana. Idan dan uwa sai ce ku zo ku kawo agaji, to ba za su tambaye shi meye dalilin ka ba, Sai bayan an shiga rigimar, in ma kisan kai ne an yi kura ta lafa, sai a ce wai da me ya faru? Hujjar ka kawai dan garin ku ne, dan kabilar ka ne, dole ka bashi kariya, ko yana da gaskiya ko baya da gaskiya. To kaga wannan ai jahiliya ce. Sai manzon Allah ya zo da jumlar irin yadda suka faɗa, unsur akaka zaliman aw mazluman, amma da ma'anar da ba ita suke nufi ba. Su suna nufin ka taimake shi ala kulli halin, sawa'un kana adilan aw zaliman, yayi zalunci ko adalci. Manzon Allah ko da ya ce da sahabbai unsur akaka zaliman aw mazluman, sai suka ce da shi ansuruhu wa huwa mazlum, lakin kaifa ansuruhu wa huwa zalim? Na yadda in taimake shi idan an zalunce shi, amma ta yaya zan taimake shi bayan shine azzalimi? Sai manzo Allah ce takuffuhu aniz zulmi fa zalika nasruka iyyahu. Ka hana shi zalunci, ka kwabe shi, kai masa fada, wannan shine ka taimake shi, amma ba wai ka taya shi ku yi zalunci ba. Ka hana shi yin zalunci lokacin da zai yi. Shine wallazina aqadat aymanukum, a wata qira'a aqadat aymanukum fa'atuhum nasibahum inna Allaha kana ala kulli shay'in shahida. Hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari daga Abdullahi dan Abbas, Allah shi kare da a gare shi, ya ce wa likullin ja'alna mawaliya, ya ce warasa, abin da ake nufi magada. Wallazina aqadat aymanukum, ya ce kana almuhajiruna lamma qadimul Madina yarisul muhajiru al-ansariyya duna zawi rahimihi lil ukhuwati allati akha an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallama bainahum. Yace wannan wallazina aqadat aymanukum, da ana cin gadon juna saboda dangantaka ta addini kenan. Yace summa nusikhat, sai aka goge wannan cin gadon juna din da faɗin Allah ta'ala wa likullin ja'alna mawaliya. Aya ta gaba sai Allah ce mai
الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم. فالصالحات قانتات حافظات للغيب بما حفظ الله. واللاتي تخافون نشوزهن فعظوهن واهجروهن في المضاجع واضربوهن، فإن أطعنكم فلا تبغوا عليهن سبيلا، إن الله كان عليا كبيرا.
Ubangiji ce ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa. Ar-rijal mazaje, qawwamuna 'ala nisa su ne masu iko, shugabanni akan matayensu. Bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'd, saboda abin da ya fifita sashi akan sashi da su ta fuskar halitta. Ubangiji ta'ala ya fifita ɗan namiji akan ƴa mace. Ta fuskar kaifin hankali da kiyaye al'amura, Ubangiji ta'ala ya fifita ɗa namiji akan ƴa mace. Da haka sai aka bashi shine shugaba a kanta, ba ita ce za ta yi shugabanci a kan shi ba, ba kuma ita ce da shi za su zama ba shugaba ba, dan zama baya yiwuwa ba shugaba. In dai za a zauna dole a samu shugaba. In ko za a samu shugaba ya kamata ya zanto namiji ne, saboda kaifin hankalinsu ba ɗaya ba, kaifin basirarsu ba ɗaya ba. Babu wani abu a duniya wanda za a ce ɗa namiji na iya yi ko mace ma za ta iya yin sa. Duk wata hira da bature yake yi cewa abin da ɗa namiji zai iya yi mace za ta iya yi ko ma ta yi sama da shi a duniya, soki burutsu ne, ba gaskiya ba ne. Babu abin da za a ce duk abin da ɗa namiji zai iya mace za ta iya yi. Biniya ɗin jikinsu ma ba ɗaya bace ba. Ɗa namiji kan ai ado ne jikinsa ya mummurɗe, mace fa bai kamata jikinta haka ba. Ɗa namiji kan ai ya kamata yana da babban sauti, ado ne dan jarunta, idan ya kururuwa ya kabbara a fagen jihadi a gudu. Amma idan mace ta yi babban murya fa ta samu miji da wuri kuwa? Ya kamata ta yi sanyin murya, ya kamata kar ta yi ƙarfi. Ɗa namiji ya kamata ya yi ƙarfi. Dan Allah wa yake son ya auri mai ƙarfi? Mace mai ƙarfin tsiya wa yake so ya aura? Da zarar ta yi ƙarfi ta yi muni. Ya kama a ragwantaka shine rukunin kasancewar ta mace. Taushin murya shine rukunin kasancewar ta mace. Jikinta ma yayi taushi shine rukunin kasancewar ta mace. Amma idan ta yi taure-tauren jiki, ita ba namiji ba, ita ba mace ba, ai kaga bai kamata ba. To ta yaya za a ce duk sun zama ɗaya? Ba abin da wai za a ce wai namiji zai iya, mace za ta iya yi. Karfin su ba ɗaya ba ne ba, komai nasu ba ɗaya ba ne ba. Ubangiji ta Allah ya bambanta su. Mace duk wata za ta yi jinin al'ada, yana gadar mata da rauni.
Namiji baya jinin al'ada. Wata idan jinin al'adan nan ya zo, bacin rai da damuwa da kasala. Wata ma a duk lokacin da za ta yi jinin al'ada shine lokacin rikicinta tsakaninta da mijinta, shine lokacin lattin tuwo, latti na yin tuwo a wajenta, latti na yin komai. Duk wata sai ta yi wannan, kaga rauni ne. Sannan ta ɗauki ciki, duk yaro ya shure mata ciki ko ina, ya ƙara buɗe fatar jikinta. Idan ta haihu fatar ba za ta koma yadda take ba, ƙarƙashin cibiyar ta yi wani tamoji tamoji da dabbare dabbare, ba yadda za a yi ta koma daidai yadda take kafin ta haihu. Da namiji baya da wannan matsala. Sannan kuma bayan ta ɗauki cikin nan, ga ƙwarnafi, ga amai, ga rashin cin abinci, ga yawan tsaki. Da namiji duk baya da wannan matsalar. Idan kuma lokacin da ya kamata ta ɗauki ciki yayi, kuma sai ta ɗauki matakin kar ta ɗauki ciki, kuma sai ta shiga matsala. In ta kai shekarun dole ta yi ciki. In ko ta ce a ba za ta yi ciki ba, ma'ana namiji ba zai kusance ta ba, to ya za ta yi ta iya faɗa da abin da ake kira call of nature, nida'ul fitra? Fitra ce, dole ta yi sha'awar ɗa namiji. In ko ba ta son ta yi ciki, ma'ana kar ta kusance shi, to ya za ta yi ta rayu ba ta kusanci ɗa namiji ba? To idan kuma ta ce za ta kusanci ɗa namiji, to bari ta ɗauki mataki na hana kanta ciki. To waɗannan magunguna gaba ɗayansu kowanne yana da side effect nashi wanda zai haifar mata da matsala da waɗansu abubuwa. Akwai masu haifar da kansa ba. Sai su tashi tare ita da namiji, tsaran juna ne, sai ta tsufa sau biyar, shi bai tsufa ko sau ɗaya ba, in ma ana tsufa sau biyar, ko ba haka ba? Dan daga lokacin da ta fara tsufa, daga lokacin shi ya fara ma shiga cikin yarinta da ƙuruciya da sanin ma me yake yi. Dan namiji yana fara sanin me yake yi har a turo shi annabi bayan ya zama ɗan shekara 40. Ita kuma lokacin nan ta riga ta shiga tsufa na biyu ne ko na uku dai, wallahu alam, ko ba haka ba? To ya za a ce wai daidai suke da juna? Ko manzo sallallahu alaihi wa sallama ya faɗi wannan cikin hadisi, suna da ƙarancin hankali idan an kwatanta su da ɗa namiji. Nassin Qur'ani ya nuna wastashidu shahidaini min rijalikum fa in lam yakuna rajulaini fa rajulun wa imra'atani, namiji ɗaya a madadin mata biyu wajen shaida. Saboda me? An tadilla ihdahuma fatuzakkira ihdahuma al-ukhra, idan ɗayar ta manta sai yar uwarta ta tuna mata. Da haka aka kirawo mahaifiyar Imam Shafi'i ta ba da shaida a kotu, sai ta taho da kawarta suka shigo. Alkali ya ce ta koma, ya ce ya zaka ce ta koma, Allah ya ce ta shigo. Dan an tadilla ihdahuma, idan na mantawa zai tuna min. Ma'ana namiji ɗaya a madadin mata biyu wajen bayar da shaida da ta shafi dukiya. Namiji duk lokacin da ya yi fushi yakan yi shawara da hankalinsa ne kafin ɗaukan mataki. Mace duk lokacin da ta yi fushi takan yi shawara da zuciyarta ne. Hankali idan ka tuntuɓe shi wajen ba da shawara sai ya hango maka mai kyau da mara kyau, ya hango ma amfani da rashin amfani. Zuciya ko me kake so sai ta baka shawara kai. Shi ke sa ka ga mace ta ci kwalar ɗa namiji, ta ce dole sai ka sake ni in kai ɗan halal ne, sai ke haƙuri, ai wallahi sai ka sake ni. Sai ya rubuta takarda ya sake ta. Idan ta karanta ta ce ai saki ɗaya kai, in kai ɗan halal ne ƙarasa sai sun cika uku. Sai ya rubuta ya cika uku, kuma da ya bata kuma sai ta fashe da kuka ta ce ya ci mutuncinta. Menene wannan kenan? Ta yi shawara da hankalinta ne ko ta yi shawara da zuciyarta? Shi yasa don mai hankali duk lokacin da ta ce sai ka sake ni, sai ka yi kaza, akwai abin da zai yi ba sai ya sakin ba. Kuma daga baya gata ya mata ita da kanta da bai sake ta din ba. Wani marubuci Abbas Mahmud Al-Akkad yake cewa abin da yafi komai sauƙi wajen yi shine waƙa, ko ba haka ba? Kuma waƙa tana buƙatar murya, kuma ko shakka babu mace ta fi namiji murya. To amma ce ko da waƙa wadda maza na yi mata suna yi, ba a taɓa yin wani lokaci ba a tarihi na baya da aka yi wani zamanin da mace ta ƙware a waƙa ta faɗa namiji, ko ta yi kafaɗa da kafaɗa da shi. Ba ma tukin mota ba, ba ma harba bindiga ba, ba ma ɗaukar igwa ba, ba ma tuka Concorde ba. Mata nawa suka tuka jirgin saman nan Concorde a duniya har yau? Mata nawa aka je sama jannati da su har yau? To sai kenan sai dai ku yi haƙuri, bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'd. Allah ne ya fifiko, babu yadda za ku yi. Walil rijali alaihinna daraja. Haka Ubangiji ta Allah ce mazaje suna da daraja akan matayensu. Abin da ya kamata kenan. Ubangiji ta Allah ce ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa'i, mazaje su ne suke da iko, shugabanni ne su akan matansu, Bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'din, saboda abin da ya fifita sashi akan sashi da shi. Ɗaya kenan. Wa bima anfaqu min amwalihim, kuma saboda abin da su mazaje suka ciyar na dukiyarsu. Namiji ne yake ciyar da dukiya, ya biya sadaki, ya yi hidimar aure, ya yi hidimar riƙe matar, ciyarwa, shayarwa, sutura da sauran abubuwa. To ai ya kamata ko shine shugabatan da shi ke ɗaukan wannan ɗawainiyar, shi Allah ya ɗora wannan nauyin. Ga fifiko ta fuskar halitta, ga fifiko ta fuskar nauyi da Allah ya ɗora masa. To da wannan ne ɗa namiji ya ɗara ya mace, kuma wannan kasafi ne na Allah, rabo na Allah. Yardan zaman mu musulmi shine sai mu karɓi wannan kasan. Kar mu ji cewa an yi zalunci, kar mu ji cewa an yi ba daidai ba. Kar ki yadda shaidan ya rada miki, shaidanin aljanu ko shaidanin mutane, cewa kasafin da Allah yayi yayi ba daidai ba. Idan kin yi haka to zaki fada cikin halaka. Kada wani mai kururuwar yancin mata yi ji cewa kasafin da aka yi an zalunci ya mace, an yi ba daidai ba. Idan yi haka zai fada cikin halaka. Haka Ubangiji ta'ala ya raba rayuwar, nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayatid dunya. Mutum ko ba zai zo ce ya hau kujerar naki ba, shi bai yadda ba. Lalle mata idan har suka riƙe imani suna da falala da daraja. Ta iya yiwa tafi namiji sakamako a lahira, tafi namiji yawan lada a lahira, tafi namiji abubuwa da dama. Amma ta fuskar halitta da Allah ya bayani fifiko, in an ce wannan jinsin halitta, wannan jinsin halitta, to jinsin halittar ɗa namiji ya fi na ya mace. Amma sakamako na lahira da lada, wannan waye ya fi wani yawan aiki, wane ne ya fi takawa? Inna akramakum indallahi atqakum. Wanda ya fi takawa, wanda ya fi tsoron Allah, shi zai fi matsayi a wajen Allah. Idan aka kalli wannan, ai kaga an riga an huta ke da sauƙi. Amma lalle kada tsaya ana adawa da abin da Allah ya tabbatar. Wa bima anfaqu min amwalihim, Ubangiji ta'ala ce fasalihatu, salihan mata, qanitatun, zaka samu da'a suke yi, da'a ga Allah kuma da'a ga mazajensu. Hafizatun lil ghaibi, sannan tsare gaibu suke yi. Me ake nufi da tsare gaibu? Wato tsare amanar mijinsu ta dukiyarsa yayin da baya nan, tsare amanar miji ta karan kansu. Su ba sa murmushi da wani da nufin tallata kansu ga wani, ba sa amincewa wani namijin, ba sa farantawa wani namijin don su ci amanar mazajensu. Wannan ba sa yin haka. Hafizatul lil ghaib, mijina nan ko bayan nan za su kiyaye masa wannan. Bima hafizallah, saboda abin da Allah ya umarni da shi na a kiyaye din, shine bima hafizallah. Hadisi ya tabbata daga Abu Huraira, Allah shi kare da a gare shi, manzo sallallahu alaihi wa sallama yake cewa khairun nisa'i imra'atun idza nazarta ilaiha sarratk. Mafi alherin mata wadda duk lokacin da ka kalle ta sai ta faranta maka rai a matsayin ka namijinta in ka kalle ta, saboda ado, saboda kwalliya, saboda tsafta, saboda murmushi, ba ta daure fuska. Wa idza amartaha ata'atk, in ka yi mata umarni sai ta yi maka da'a, ba ta kangare maka, ba ta maka rashin kunya. Wa idza ghifta anha hafizatka fi nafsiha wa malika, yayin da baka nan sai ta tsare maka dukiyarka, ta tsare maka kuma kanta. To manzo Allah ce wannan su ne mafifita mata. Bayan ya gama faɗin wannan hadisi, summa qara'a Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'din. Bayan ya gama wannan sai ya karanta wannan. An karbo daga Abdullahi dan Abbas, shi ko maganar sa ce, ya ce ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa ya'ni umara, shi namiji shine shugaba akan matarsa. Alaiha an tuti'ahu, dole ta yi masa da'a fi ma amaraha, cikin abin da ya umarce ta, fi ma amaraha Allahu bihi min ta'atihi, cikin abin da Allah ya ce dole ta bi shi ne masa da'a. Wa ta'atuhu, da'a ga mijinta kuwa, an takuna muhsinatan ila ahlihi hafizatan limalihi wa fadluhu alaiha bi nafaqatihi wa sa'ihi. Ta zama mai ihsani gare shi, mai ihsani zuwa ga iyalinsa, mai tsare masa dukiyarsa, mai tsare masa mutuncinsa, sannan ya zanto cewa tana kare, tana lura da kai kawo ɗinsa wajen ciyar da ita da sauran hidimominta na rayuwa. Allah ce wallati takafuna nushuzahunna, waɗanda kuke jin tsoron kangare wasu. Lafazin annushuz abin da yake nufi rashin da'ar ya mace shine nushuz. Waɗansu malamai suka fassara nushuz cewa wato shine tsiwa, kana magana tana yi, kana yi tana cewa. Waɗansu malamai suka ce annushuzu ita ce matar da take wa miji kudindine a wurin kwanciya. Waɗansu malamai suka fassara annushuz dai da lafazi mai faɗi shine dai rashin da'a, da'a cikin kowane irin abu. Wallati takhafuna nushuzahunna, waɗanda kuke tsammanin rashin da'ar su cikin matanku, fa'izuhunna. Mataki na farko sai ku yi musu wa'azi, Wahjuruhunna fil madaji. Mataki na biyu, to kuma sai ku kaurace musu a wajen kwanciya. Ka yi mata wa'azi, ka faɗakar da ita, bata ji ba. Ka nemo kasa ɗin wani malami ma da yayi wa'azin kasa, ta ƙi ji. Kila ma ka ɗauke ta kun je wajen wani malamin, an yi mata faɗa, an ja aya da hadisi, duk bata ji ba. To na biyu mataki shine wahjuruhunna fil madaji, sai ka kaurace mata wajen shimfiɗa, wajen kwanciya. Kila ku kwanta ɗaki ɗaya da ita, amma gadonka daban nata daban, ko ku kwanta kan shimfiɗa ɗaya ƙarƙashin mayafi ɗaya, amma ka juya mata baya, ba ruwanka da ita. A ɗauki wani lokaci a haka. Idan kuma ta ƙi jin wannan, wadribuhunna, to sai ku casa su, ku dake su. Haka ayar ta ce, ya zai kenan. To dan Allah, ta ƙi jin aya, ta ƙi jin hadisi, sannan kuma kai kayi yaji kuma ta fi ka yaji. To shikenan sai ka zane ta da bulala, ka samu bulala ka zane ta sosai ta ji jiki. Shine wadribuhunna, sai ku zane su. Fa in atanakum fala tabghu alaihinna sabila. Amma idan sun yi muku da'a, fala tabghu alaihinna sabila, wato kada ku nemi wani tafarki na musguna musu, gashi suna yi muku da'a, kana kirkiro laifi da gangan. Akwai namijin da baya gode Allah, duk abin da mace za ta yi kuma shi dai so yake sai ya gano laifinta, so yake sai ya ga kasawarta. Allah ce kar ku yi haka, fala tabghu alaihinna sabila. Manzo sallallahu alaihi wa sallama ya kauda cewa matansa har tsawon wata ɗaya sallallahu alaihi wa sallam dan yayi musu yaji. To kaga dai ƙarshen wa'azi ai shine gidan annabta. To wani wa'azi kuma za a yi sama da gidan annabi? Da ba su ji ba sai ya kaurace musu. To amma da ya kaurace musu tsawon wata ɗayan nan, su kuma da yake masu ji ne, sai dukansu suka dawo suka saduda kafin a je ya ɗauki bulala. Ina fata an fahimta. Shi yasa manzo Allah bai ɗauki bulala ya daki kowa ba. To abin da ya faru shine da ya kaurace musu tsawon wata ɗaya, wannan kauracewa ta yi amfani. Da ya yaji tsawon wata ɗaya ta yi amfani, ya yi amfani. Ya tabbata cikin hadisi, wani sahabi ya ce da manzon Allah, ya Rasulullahi, ma haqqu zawjati ahadina alaihi? Menene haƙƙin da kowace mace take da shi akan miji a cikin mu? Kala, sai manzon Allah ce, an tut'imaha idza ta'imta, ka ciyar da ita idan ka ci, wa taksuwaha idza iktasaita, kai mata tufafi lokacin da kai tufafi. Wato kaga kenan ciyarwa, irin abin da zaka ci shi zaka ciyar da ita. Kar ya kasance ka kawo mata masara a gida, kai kana zuwa kana cin abinci a wani kayataccen hotel ko wani restaurant, kayataccen abinci na garari. A'a, irin dai wancan shi za a ci tare. Wa an tutimaha wa an taksuwa wa taksuwaha idza iktasait, in kai mata tufafi kai mata. Yawanci mazaje sukan yi tufafi su biyu ne kadai, karamar sallah da babbar sallah. In an yi na uku to ta haihu kenan, sai a yi mata zani shi ma tufafi guda ɗaya, ta haihu. In ko har za a yi rashin sa'a ta yi shekara 2 ba ta haihu ba, to ba za a yi mata zani ba. To kaga wannan ai rashin kyautawa ne. Kai kuma a cikin wannan shekarar kayi ɗinki ya kai so 5, so 6, so 7 ko sama da so haka, kayi kala kala daban-daban. To ya kamata duk lokacin da zaka yi ita ma kai mata, ba wai sai sallah ba. In duk wata zaka yi naka, kai ma kai mata. In duk bayan wata 2 ne, ita ma kai mata. Ko ma ai kanka zai fi burgewa kullum ka fito da matarka a cikin ƙayataccen yanayi wanda zai burge kai baka sha'awa. Amma me ya amfanin kullum tana sa zane ko ɗau tsakanin ta da tamfa mai kyau, tun a tamfar kayan zance da kayan lefe, yanzu kuma shikenan sai a tamfar karamar sallah ko babbar sallah. A wannan ba daidai ba ne ba. Ai kanka ya kamata kai ma ka fito da kamar ta yadda za ta yi kyau. Taksuwa ha idza ta sai ta kenan. Sai manzo Allah ce wala tadribil wajha, in ka tashi ladabtar da ita to kar ka daki fuska. Ba a dukan mutum a kewayen fuska, domin kewayen fuska wuri ne mai tsada. Namiji ba zai mari matarsa ba, amma zai samu bulala ya zane ta a gadon bayanta, banda kewayen fuska. Dukan da ba zai fitar da jini ba, sannan kuma ba zai karya kashi ko ya mata targaɗe ko ya gurɗa kashinta ba. Amma dai idan an tambaye ta kin ji daɗi, za ta ce gaskiya na da ku. To wannan haka ake so. Ina fata an fahimta. Dan bulala tana da irin wannan, za ta ratsa jikinta, ta ratsa gadon bayanta. Hikimar da ke cikin rashin dukan fuska, don saboda sai mutum ya ji mata ciwo. Yanzu kowa a cikin ku in za a tambaye shi da yayi tabo daidai kan dan yatsa a fuska, da yayi tabo gwargwadon tafin hannu a gadon baya, wanne ya fi sauƙi? Gara na baya, ba wanda zai gashi sai an zo wankan gawa. Amma a fuskar ku kowa ya ganta sai wannan mai taban, sai ga ana bata adireshi da taban da take da shi a fuska. To shi yasa ba za ka dake ta a fuska ba. Haka manzo Allah ya faɗa, la tadribil wajha wa la tuqabbih, kada kuma ka muzanta ta, shine ka kushe ta, gidanku ba su da mutunci, iyayenki ba su da kirki. Akwai namijin da yake irin wannan, ko kabilar ku dama can ba mutanen kirki, amma kuma ta juya mata fuska.
Kuma idan ma kana son ka more mata sosai, sai ka yi ado, ka yi abin da zaka motsa mata sha'awa, amma kuma ka yi banza. Imam al-Qurtubi yake cewa wadribuhunna amara Allahu an yabda an-nisaa bil mau'iza. Ubangiji ta'ala yayi umarnin namiji ya farawa mata da yin wa'azi awwalan da farko, summa bil hijran, sannan kaura cewa. Fa in lam yanja'a, idan wa'azi bai yi amfani ba, hijira da kai mata ba ta yi mata amfani ba, fa darbu, to sai ya dake ta. Fa innahu huwa allazi yuslihuha lahu, duka ɗin nan shi zai gyara masa ita, wa yahmiluha ala tawfiyati haqqihi, shi zai sa ta biya masa haƙƙinsa. Wa darbu fi hadhihi al-aya, amma ku sani fa duka a cikin wannan aya da ake magana huwa darbul adabi, duka ne na ladabtarwa, ba duka ne na morewa ba. Ghayr al-mubarrih, ba wanda zai lahanta ta ba. Wa huwa allazi la yaksiru azaman wa la yashinu jarihatan, shine dukan da ba zai karya kashi ba, sannan ba zai muna na gaba ba. Fa innal maqsuda minhu as-salahu la ghayr, babban abin da ake buƙata shine ya zai ya inganta halinta, ba wai kawai so ake ya more ba. Fala jarama idza adda ila al-halaki wajaba ad-daman, da haka ba mamaki idan mutum yayi ganganci yayi dukan da zai halakar da matarsa, to sai ya biya diya. Yadda ke ta je har ta mutu sai ya biya diya. Yaje ya karya mata hannu to sai ya biya diya. Wal juruha qisas. Ya cire mata hanci shi ma sai a cire hancin shi. Yayi mata ido ɗaya shi ma sai a yi masa ido ɗaya. Wa katabna alaihim fiha anna an-nafsa bin-nafsi wal ayna bil ayn wal anfa bil anf wal udhuna bil udhuni was sinna bis sinni wal juruha qisas. Targade ko ka tsaga mashi kashi ko ka fasa masa wani sashi a jiki jini na zuba, wannan bai dace da ladabi na addinin musulunci ba. Akwai wanda in sun tashi dukan yaro kamar an aiko su daga sama suke, to kuma wannan ba haka al'amari yake ba. Babban abin da ake so gyara shi, ba lahanta shi ba. Sai ka zo ka lahanta shi kuma kai kanka ka zo kana jiya, da haka wannan bai dace ba. Li ta'limil qur'ani, wajen karantar da shi qur'ani, wal adabi, ko dan karantar da shi ladabi, a koya masa ladabi a makaranta. Dukkan waɗannan su ne ababai yadda malamai suka fahimta kenan. Sannan kuma shi kanshi duka din, duk da gashi Allah ya yi izini a yi shi, kullum ana mayar da shi shine matakin ƙarshe bayan kowane irin abu ya ci tura. Manzo Allah ya faɗa cikin hadisin Bukhari, la yajlid ahadukum imra'atahu jaldal abdi thumma yujami'uha fi akhir al-yawm. Kar wani ya ce za a yi, ya ji an ce za a yi duka, ya zo yawa matansa dukan da ake wa bawa, kuma sannan da daddare ya ce zai kusance ta. Manzo Allah haka ya faɗa ƙarar cikin hadisin Bukhari. Ma'ana ashe duka ne wanda ba ta karkarewa za a yi ba, makasudin sa shine ladabtarwa. Ubangiji ya ce fa in atanakum fala tabghu alaihinna sabila, idan sun yi muku da'a to kar ku nemi tafarkin musgunawa akan su, ku ce za ku ci mutuncin su. Inna Allaha kana aliyan kabira, lalle Ubangiji ya kasance aliyan maɗaukaki, sannan kuma kabiran shine mai girma. Duk da kaji an ce qawwamuna, ku mazaje ku ne qawwamuna, to fa girman Allah ya fi naka. Kar ka ci an ce qawwamuna sai ka yi amfani da girman naka wajen zalunci, Allah madaukakin sarki na sama da kai zai rama mata. Shine hikimar aka rufe ayar da inna Allah kana aliyan kabira, Allah ya kasance maɗaukaki sama da daukakar duk wani mai ɗaukaka, sannan kabira mai girma sama da girman duk wani mai girma. In kai ne shugaba a kanta sai kai mata rashin adalci, Allah na kallo ka. Ko wannan yana nan da yawa. Kullum ina ƙara jaddada mana mu ji tsoron Allah. Manzo sallallahu alaihi wa sallam yake cewa ku ji tsoron Allah a cikin lamarin mata, istausu bin nisa'i khairan, ku rinƙa wa juna wasiti na alkhairi game da yadda za ku riƙe matanku, domin kun ɗauke su a matsayin amana, suna kamar matsayin bayi ko kuyangi a ƙarƙashin ku, ba su fita sai da izinin ku, abin da kuke so shi za su yi, abin da ba kwa so suna dainawa. Yace ku ji tsoron Allah cikin lamarin su. Haka manzo Allah ya ta jaddadawa a aikin hajjin bankwana. To amma sai ka samu da dama mutane wato ainihin musamman a yanzu da wata hikima ta Ubangiji ta sa adadin mata ke da yawa, kila har ya ɗara na maza, to sai da dama daga cikin mazaje suke yin amfani da wannan damar wajen musgunawa ya mace, wajen cin mutuncinta. Idan ta yi magana ce a habba ga kunan ba kamar jamfa a Jos, ma'ana in ma kinki, in ma na sake ki zan auro wata, in ma kinki zama zan auro wata. To sai ka samu mata suna cikin kaskanci. Akwai matar da za ta zo ta ce yau shekara 7 suna tare da mijinta, shekara 7 ɗin nan bai taɓa mata atamfa ko ɗaya ba. Akwai matar da za ta ce suna tare da mijinta suna zama na wahala da kaskanci, har ta kai ma daidai da gidan haya ya kasa biya, har sai da aka tallafa ko iyayenta, amma ana tallafawa kuma sannan sai ya samu wannan damar ya auro wata, ita kuma ya sake ta. Akwai dai abubuwa da dama waɗanda zaka ji babu daɗin ji. Wani ya gudu ya bar mace da 'ya'ya biyu, wani ya gudu ya bar mace da 'ya'ya uku. Duk wannan yana faruwa yanzu a tsakankanin mazaje, wanda ko shakka babu mas'uliya ce da Allah ya ɗora akan ka ka wulaƙanta ta, kuma sai Allah ya tambaye ka ranar tashin kiyama. Allah ya tsare mu.
Allah ce
وإن خفتم shiqaqa bainihima fab'athu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha in yurida islahan yuwaffiq Allahu bainahuma inna Allaha kana aliman khabira.
Ubangiji ce wa in khiftum shiqaqa bainihima, idan kun ji tsoron samun saɓani mai yawa bainahuma a tsakanin ma'aurata guda biyu. Lafazin shiqaq yana nufin al-khilaf, wato sai aka yi idafa din masdar zuwa ga zarf, asalin zance wa in khiftum shiqaqan bainahuma, amma sai aka ce wa in khiftum shiqaqa bainihima, kamar bal makarul laili wan nahari a madadin bal makarun bil laili wa makarun bin nahari, wato aka yi idafa din zuwa ga zarf. Allah ce idan kun ji tsoron ci gaba da samun saɓani a tsakaninsu, miji ya yi wa'azi bata ji ba, ya kaurace bata ji ba, ya zo ya dake ta, ya kuma ya dake ta, duk bata ji ba. Akwai wanda za a yi mata duka ma kuma yanzu ma ta fara kuma rikicin kenan. To wannan an samu shikak kenan mai tsanani, rashin fahimtar juna. To me za ku yi koreware wannan? Fa ba'asu hakaman min ahlihi, sai ku tura da wani mai hukunci daga cikin iyalin gidansu shi mijin, wa hakaman min ahliha, da wani mai zartar da hukunci din cikin iyalin gidanta ita matar. Sai a zaɓo mai hankali a gidansu, mai hankali a gidanku kai miji. Waɗannan mutane waɗanda suke suna da wani ɓangare na ilimin addini, sannan suna da masaniyar ya kamata, mutane ne wanda akwai adalci a tattare da su. Shi wancan ba ya zo ba ne dan ya kare ɗan gidansu, shi ma wancan ba ya zo ba ne dan ya kare ƴar gidansu. Abin da suka zo shine dan su tattauna su ga ina kuskure yake su gyara, yaya za a gyara al'amura. To shine sai a turo wakili ɗaya daga can, wakili ɗaya daga nan gurin. Allah ce in yurida islahan, in su wannan wakilan sun so gyara, wato ana zabarar da su kansu yi kyakkyawan niyya, domin innamal a'malu binniyat. In yurida islahan, idan har sun yi nufin gyara, yuwaffiqillahu bainahuma, Ubangiji ta'ala zai hada tsakanin su din akan gyara. Inna Allaha kana aliman kabira, lalle Ubangiji ta'ala ya kasance aliman masani, sannan kuma kabiran mai ba mutane labari dangane da abin da suka yi. Malamai sun yi saɓani dangane da wannan aya ta hanyoyi daban-daban. Hanya ta farko da aka ce wa in khiftum shiqaqa bainihima, in kun ji tsoron ci gaba da saɓani tsakanin ma'aurata, da wa ake? Waɗansu malaman suka ce ana magana ne da masu mulki da alƙalai. Idan kun ji tsoron rikicin da ke tsakanin wane da matarsa ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, al'amura sun ci tura, ya bi dukkan matakai abu bai yiwu ba, to sai kotu ta ba da izini, ko mai mulki ya ba da izini, ko alkali ko sarki ya ba da izinin cewa iyalan gidansu, ita matar su turo mutum ɗaya mai hankali, iyalan gidansu mijin su turo mutum ɗaya mai hankali, sai a je a ce ku je an kafa ku ku ne kwamitin sulhu a tsakaninsu. Kila ya kasance ainihin ku raba su, kila ya kasance ku sasanta su. Waɗansu malamai suka ce da masu mulki ake, kotu ko kuma mai mulki. Waɗansu malamai suka ce wa in khiftum ana magana ne da auliya'ul umur, alwalai da su ake, wato iyalai na gidan matar da iyalai na gidan mijin da su ake, su ne wa in khiftum shiqaqa bainihima. To ayar kan za ta iya ɗaukan waccan, za ta iya ɗaukan wannan cikin dukan guda biyun. Sannan sai maganar cewa su waɗannan wakilai guda biyu malamai sun tattauna a kansu, shin masu ba da shawara ne, masu sulhu ne, ko kuma masu hukunci ne? Idan mun ce masu hukunci ne, to duk abin da suka zartar yayi. Idan suka duba suka duba suka gama bincike, bayanan da suka tara suka nuna cewa sun ga cewa babu yadda za a yi a zauna lafiya ana tare sai dai a raba, sai suka ce to mu mun kashe wannan aure, to aure ya rabu kenan. Idan ko mun ce a'a su sulhu suke yi, to kaga su ba za su iya kashe aure ba, sai dai su bayanan da suka tara sai su ce to mu dai gaskiya iyakacin ganin mu abin nan ba zai gyaru ba, kai miji abin da muke ganin kai ka sake ta ka huta, ko dai ko ka sake ta ka huta, ko kuma ke ki fanshi kanki idan ya ki sakin ki. Mu wannan shine shawara mu, abin da muka kai gare shi kenan. Waɗansu malamai sun ce masu sulhu ne, don haka ba za su ikon ba su da ikon saki a hannunsu. Waɗansu malamai sun ce masu hukunci ne. Lafazin aya ya nuna masu hukunci ne, tunda Allah ce fa ba su hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha. Lafazin alhakam mai hukunci kenan, ba mai ba da shawara ba. Mai hukunci ko zai iya cewa ayi, zai iya cewa kar ayi, zai iya cewa aure ya ci gaba, zai iya cewa aure ya mutu daga yanzu. To Kaga wannan tsari ne mai kyau wanda addinin Musulunci ya kawo don gyaran zamantakewar iyali da ke tsakaninmu da matanmu idan al'amura sun kici sun ki cinyewa. Wato ba laifi ba ne a yi saki idan halin saki ya kama, amma abin da yake laifi shine namiji ya ɗauka da an yi laifi maganin wannan laifin shine saki. To wannan shine kuskure. Idan haka kake, to kullum kana cikin saki da aure, kullum kana cikin saki da aure. Da zaran an yi laifi takarda, da zaran an yi laifi saki biyu, saki uku. To kullum kuwa zaka ji ana ta cewa a daura auren wani, mutane suna cewa wai ya wani baya gajiya da aure, a ce ai ya sake ta. Wani bai cike huɗu ba, a ce ai ya sake su, istibdala zaujin makana zaujin kawai yake kenan. To kaga wannan kuma duk da cewa ba za a iya fitowa karara a ce maka wato haramun ne ba, to amma dai akwai wani nau'i na rashin kyautawa. To amma dai haka, ko kuma akwai wani nau'i na mutane su munana zaton kamar kai ne baka da haƙuri. Amma dai a asali in kayi sake ai ba ta akai kayi haramun ba. Tun daga Al-Mughira bin Shu'ba, ɗaya daga cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yayi aure su 70. Su 70. Sahabi ne cikin sahabban manzo sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana baya iya jurewa kenan. Sannan ga wannan Hassan bin Ali, shi ma yayi aure kusan su 70. Har ya je ya nemi aure a wani gida, Ali bin Abi Talib ya ji labari, ya je ya samu mutanen gidan ya sallama, ya ce kun ga kar ku bashi, dan da ta zo ma sakin ta zai, dan sa dai fa, ya ce kar ku bashi, idan ta zo ma sakin ta zai, ba za a je ko ina ba. Suka yi dariya, suka ce ai mutun da jikan gidan annabi ne, inda zai aura a kabilar mu sau 100 yana saki, mu kuma sai mun yi ta bashi, ya je ya ta saki din. Mu a ce zurriyar gidan annabi ma sun aure in gidan mu, ai ya ishe mu. Ahlul Baiti wanda ake nema a wancan lokacin su ne hot cake din, ba yanzu ba, ko ba haka ba? To saboda haka kaga a nan gurin in Hassan bin Ali ya yi aure so 70, Mughira bin Shu'ba ya saka ya saki so 70, ma'ana kaga abin ba ƙarami ba ne ba kenan. To kaga in har yana itikadin haramun ne, ko sahabban da ke tare da shi suna itikadin haramun ne, kila da sun hana shi. Sai dai kamar yadda muka faɗa, ko shakka babu yana da matsaloli shi yawan saki. Matsala ta farko, a munana maka zato cewa baka da haƙuri. Matsala ta biyu, a munana maka zato cewa kawai kai burinka shine ɗa na ƴa mace. Matsala ta uku, sannan kuma ƴaƴanka su yi ta karkasuwa, ƴaƴa sun zama mushakkal, wato wancan daga uwarsa daban, wancan uwarsa daban, wancan uwarsa daban. Yara kuma in suka yi yawa a gida kuma iyayensu mata ba sa nan, galibi sukan zama masdar na kalak, wato kamar wani tushe na rikici da hayaniya. Dan da wuya matan gidan su ji kansu ko su yi musu rahama, su kuma da wuya su girmama matan gidan ta yadda ta dace. Kai kuma daga ƙarshe kai ne zaka fi kowa jin wahala. To wannan ababen shi kawai mutum zai kalla da sauransu. Wa in khiftum shiqaqa bainihima fab'athu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha in yurida islahan yuwaffiq Allahu bainahuma inna Allaha kana aliman kabira. Allah ce:
واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا وبذي القربى واليتامى والمساكين والجار ذي القربى والجار ذي القربى والجار الجنب والصاحب بالجنب وابن السبيل وما ملكت أيمانكم إن الله لا يحب من كان مختالا فخورا. الذين يبخلون ويأمرون الناس بالبخل ويكتمون ما آتاهم الله من فضله وأعتدنا للكافرين عذابا مهينا.
Ubangiji ta ce wa abudullaha wa la tushriku bihi shay'a. Ku bautata ma Allah shi kadai, kada ku hada shi da wani wajen ibada. Wannan shine babban haƙƙi cikin haƙƙoƙi da wannan aya za ta kunsa. Wannan aya ita ce malamai suke kiranta da suna ayatul huquqil ashara, aya da ta ƙunshi haƙƙi ɗaiɗai har guda 10. Ta fara da mafi girman haƙƙi, sannan mai bi masa, sannan mai bi masa, har ya zuwa na 10. Haƙƙin da ya fi kowanne girma shine haƙƙin Allah, ka bautata masa shi kaɗai ba tare da ka haɗa shi da kowa ba, subhanahu wa ta'ala. Kuna da sanar da hadisin da yake cikin Sahihul Bukhari, hadisin Mu'az bin Jabal, Yace bainama ana radifun nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam laysa baini wa bainahu illa akhiratur rahli. Yace yayin da nike a kuturin raƙumi muna tare da annabi, ba kowa tsakanina da shi sai sirdin raƙumi. Ma'ana yana son ya faɗi falalarsa. Sahabi na ƙirga wannan a matsayin falala, a ce sun hau dabba ɗaya tare da annabi, jikin ya taɓa jikin annabi, shine falalar. Ba kowa samu wannan ba ko da cikin sahabban. Sai manzon Allah ya kira ne ya ce ya Mu'az, qultu labbaika ya rasulullahi wa sa'daik. Thumma sara sa'atan, aka sake dan yin tafiya, manzon Allah ya sake cewa ya Mu'az, wato Mu'az ya ce labbaika ya rasulullahi wa sa'daik. Annabi ya sake yin gaba ya ce ya Mu'az bin Jabal, ya Mu'az ibn Jabal, ya kai Mu'az dan Jabal, ko ya Mu'az ibn Jabal, wato ainihin ya Mu'az saboda munada mufrad ne ko mabni ala dhammi, ibn Jabal sai zanto ma'tufun ala can gurin ya zama wato kenan munada mudaf ne. Qultu labbaika ya rasulullah wa sadaik. Qala, sai manzon Allah ce hal tadri ma haqqullahi ala ibadihi, in ka san haƙƙin da Allah yake da shi akan bayinsa? Qultu Allahu wa rasuluhu a'lam. Sai na ce Allah da manzansa ne suka fi sani. Qala, sai manzon Allah ce da shi, sai manzon Allah ce haqqullahi ala ibadihi an ya'buduhu wa la yushriku bihi shay'a. Haƙƙin da Allah ke da shi akan bayi su bautata masa shi kaɗai, kar su haɗa shi da wani. Sannan kuma manzon Allah ya ƙara yin tafiya gaba, ya ce ya Mu'az ibn Jabal, ya kai Mu'az, nace labbaika wa sa'daik. Yace hal tadri ma haqqul ibadi ala Allah idza fa'aluhu, shin ka san haƙƙin da bayi suke da shi a wurin Allah ta'ala idan suka aikata hakan? Sai nace Allahu wa rasuluhu a'lam. Sai manzo Allah ce haqqul ibadi ala Allah Allah yu'azzibahum. Haƙƙin da bayi suke da shi a wajen Allah in har sun bautata masa shi kaɗai ba su haɗa shi da wani ba, ba su yi shirka ba, to Allah ya ɗaukan wa kansa alƙawalin ba zai musu azaba ba. To a nan an ce haƙƙin Allah akan bayi, haƙƙin bayi akan Allah. Wannan mushakala ne, ba wai dan girman haƙƙin ya zama ɗaya ba, domin haƙƙin Allah akan bayi wanda dole ne bayi su yi, in ba haka bai musu azaba. Haƙƙin bayi a wurin Allah ba dole a kansa da wani tursasa shi, sai dai shi ne ya ɗaukan wa kansa alƙawari. Amma kowanne an kira shi da suna haƙƙi, ma'ana dai bautar Allah shi kaɗai ba tare da an haɗa shi da wani ba, wato wannan shine mafi girman haƙƙi. Sannan Allah ce wa bil walidaini ihsanan, iyaye guda biyu ku kyautata musu. Lafazin ihsanan malamai suka ce masdar ne, abin da ya aiki cikin masdar din shine fi'ilin da ake kaddara masa, ma'ana an tuhsinu bil walidaini ihsanan, lalle ku kyautata mu mahaifa guda biyu matuƙar kyautatawa. Wannan shine haƙƙi na biyu. Ya tabbata cikin hadisi manzo sallallahu alaihi wa sallama ya ce ridallahi fi ridal walidain wa sukhtullahi fi sukhtil walidain. Yarda Allah tana cikin yardar iyaye guda biyu, haka kuma fushin Allah yana cikin fushin iyaye guda biyu. Abin nufi idan mutum yana wa iyayensa uwa ko uba laifi da har za su yi fushi da shi, ko shakka babu Ubangiji ta Allah na fushi da shi. Idan har mutum yana wa iyayensa ɗabi'u da halaye na gari da ladabi da biyayya da kyautatawa irin yadda za su ji daɗi su yarda da shi, to Allah Maɗaukakin sarki zai yarda da shi. Haka manzo Allah ya nasanta cikin hadisi. Sannan ya tabbata cikin hadisin Bukhari wanda karɓo daga Abdullahi dan Mas'ud, Allah shi kare yadda a gare shi, ya ce na tambayi manzon Allah ayyul amali ahabbu ila Allah, cikin ayyuka wanne ne Allah ya fi ƙauna? Manzon Allah ce as-salatu ala waqtiha, yin sallah akan kari a lokacinta. Summa ayyu, sannan wanne? Qala summa birrul walidain, ya ce sannan da kyautatawa ga mahaifa. Qala summa ayyu, Abdullahi dan Mas'ud ya ce sannan wanne? Qala al jihadu fi sabilillah, ya ce sai kuma jihadi fi sabilillah. Abdullahi dan Mas'ud yake cewa haddathani bihinna walau istazattuhu lazadani, ya ce manzo Allah ya bani labarin ababan nan guda uku a jere, da na nemi ƙari da ya ƙara mun, inda zan yi ta cewa sannan wanne da ya faɗa mun, sannan wanne da ya faɗa mun. Yace amma tunda uku ya tambaya sai ya kasance manzo Allah ya takaita masa akan uku. Kaga cikin ababe guda uku da suka fi muhimmanci, sallah akan farkon lokacinta, sannan kuma kyautatawa mahaifa da ya musu da'a, sannan kuma yin jihadi fi sabilillah. To kaga waɗannan ababai ai ba ƙananan al'amura ba ne ba. Jihadi shine zirwatu sanamil islam, sannan sallah kuma ita ce shugaban dukkan ibadoji da ake da gangan jiki, sannan kuma ga da'a ga mahaifa, wato kamar ita ce shugaba ta mu'amala ta rayuwa. Duk wani wanda za a kyautata masa a duniya, mace, ɗa, aboki, makwabci, bai kai matsayin uwa uba ba. Ina amfanin kana sulhu tsakaninka da abokananka, kina kyautatawa ƙawayenki, amma baki da kyakkyawan mu'amala da mahaifiyarki ko mahaifinki.
Ina amfanin ka kyautata wa abokananka, kana zaman daɗi da su, amma ba zaman daɗi tsakaninka da mahaifanka? Abin da ya fi ban mamaki ma a cikin irin wannan iri, kusan suna nan da su za a yi, in an zo itikafi ma wani lokacin da su, in an zo kaza da su. Yace wannan na faranta masa rai. Yace amma a gida bai isa sa so, bai isa hana su ba. Bugu da ƙari ma, a tashi da safe wani ya je ya same shi ya gaida shi, ba wanda yake zuwa ya gaida shi. To kaga wannan ai ƙarshen rashin mutunci kenan, karatun da suke bai musu amfani ba. Domin abin da kuke yi na karatu da zuwa tafsiri da qiyamul laili da tahajjudi, duk kuna neman yadda Allah ne. Allah ko ba zai yadda ba sai iyayen sun yadda, ko kuma kun ƙi yin sulhu da iyayen. Ma'ana shi yana jin daɗi ma, ai waɗansu iyayen faɗa suke da 'ya'yansu, dan me za su je masallaci kaza, dan me za su je wajen wahabiyawa, dan me za ku je wajen wane ne wane ne, a yi ta hayaniya. Amma shi daɗi yake ji ma ku je inda ake karatu, ana karanta Qur'ani, ana karanta hadisan manzo sallallahu alaihi wasallam, ana yin bayani na addinin musulunci. Amma kuma wannan sai kuka ɗauka kawai ya shafe ku ne akan karan kanku, ba mu'amala tsakaninku da mahaifanku. Wannan ya zama laifi kenan. Shawarar da muke bai mu irin waɗannan 'ya'ya, lalle su yi ƙoƙarin tuba tsakaninsu da Ubangiji, kuma su yi garzaya su je su nemi gafarar mahaifinsu. Dan idan har suka bari ko su suka mutu a haka, ɗaya daga cikin su ya mutu a haka, ko mahaifin ya mutu akan haka ya bar su, to lalle lalle suna daga cikin waɗanda ake wa barazana da wuta ranar tashin kiyama. Ya kamata su kiyaye haƙƙin iyaye, ba wasa ba ne ba, ko da kafirai ne fa, balantana su zama musulmai. Ko Yahudawa ne iyayenka, ko Kirista ne iyayenka, zaka girmama su, dan Allah ce wa sahibuhuma fi dunya ma'rufa. Suna kafiran fa, amma sahibuhuma fi dunya ma'rufa, ka abokane su, ka zauna tare da su tare da kyautatawa, haka Allah ya faɗa. To balantana su zama musulmi, amma kuma ya kasance baka kyautata musu, wannan ko shakka babu rashin kirki ne. Ya kamata masu irin wannan hali su yi gaggawar tuba. Wa bil walidaini ihsana kenan na biyu. Na uku, wa bizil qurba, ku kyautata wa dangi makusanta, domin dukkan dangi suna da haƙƙi a kanka. Dangi waɗanda suke yayyanka, ƙannanka, uwa ɗaya uba ɗaya, ko uba ɗaya ko uwa ɗaya. Dangi kamar yayyan mahaifinka da ƙannansa, kamar yayyan mahaifiyarka da ƙannansu, da kuma ƴaƴan waɗannan, duk su ne dangi. Kowanne zaka kyautata masa, al-aqrab fal aqrab, mafi kowa kusanci wanda kuka fito uwa ɗaya uba ɗaya, mai bi masa wanda kuka fito uwa ɗaya, mai bi masa uwa ɗaya, sannan kuma ƴaƴan wa, ƴaƴan ƙani, ƴaƴan ƙanin babanka, ƴaƴan wan babanka, duk waɗannan suna da buƙatar kyautatawa gwargwadon halinka. Ba da wuya ka iya samun mai kuɗin da zai biya buƙatar dukkan waɗannan gaba ɗaya, amma dai ka biya buƙatar su koda ta hanyar sakin fuska ne, koda ta hanyar ziyara ne, koda ta hanyar girmamawa ne, mutuntawa. Wani abu ya faru na farin ciki, ka je ka samu mutum ka taya shi farin ciki. Na damuwa da bakin ciki, ka je ka jajinta mishi. Duk wani na cikin zumunci, dan su ne zil qurba ɗinka. Amma kuskure ne ya kasance mutum yana mummunan mu'amala tsakanin shi da danginsa kenan. Sannan waliyata ma, haƙƙi na huɗu shine haƙƙin marayu. Mun yi bayani a baya cewa maraya shine wanda mahaifinsa ya mutu tun kafin mutum ya kai ga balaga, wannan shine maraya. Akwai bukatan a kyautata musu. Manzon Allah ya faɗa cikin hadisi ya ce ana wa kafirul yatimi ka hataini fil janna, ni da mai renon maraya ka hataini fil janna, sai ya nuni da manuniyan dan yatsa da dan yatsan tsakiya, amma fa farraqa bainahuma. Ma'ana yadda wannan dan yatsan da wannan dan yatsan suka yi tarayya kan tafin hannu ɗaya, haka za mu yi tarayya ni da mai kyautata wa maraya a cikin aljanna. Amma kuma raba hannun da manzon Allah ya haka, kar ka ɗauka dan za ku shiga aljanna tare da annabi ko matsayin ku ɗaya. Matsayinka daban, shi inda wannan dan yatsan yake daban, inda wancan dan yatsan yake daban. Gidan annabi daban, shine can wasila, ƙarshen gida ne, shine ƙarshen sama a cikin aljanna, kuma gida ne na mutum ɗaya, ba wanda zai turmutsutsu da shi, shi kaɗai daga shi sai iyalinsa, sauran duk suna ƙasa. Ma'ana dai za ka samu shiga aljanna in kana daga cikin masu kyautatawa marayu, sawa'un kai ne ka riƙe marayan a gidanka ko marayan na gidansu, amma ka taimaka masa da abinci, ka taimaka masa da sutura, ka taimaka kana biya masa kuɗin makaranta, ko kuma an kai yaro an jefar a gidan marayu sai ka je ka ɗauko shi ka zo ka riƙe shi, ko kuma suna gidan marayun sai ka je kake kai musu abinci da sutura da magani. Duk wannan yana daga cikin abubuwan da mutum zai samu lada a wajen Allah ranar tashin kiyama. Manya-manyan ayyuka ne bai kamata mu yi sakaci da su ba. Waɗansu sukan ce, ah, to yanzu za mu je mu kyautata marayu irin wanda aka je aka jefar a gidan yara, wani ma ta hanyar zina aka haife shi, uwarsa ta jefar da shi, menene laifinsa shi yaron da aka same shi ta hanyar zina? Allah ce wala taziru waziratun wuzra ukhra, shi baya da laifi a wajen Ubangiji. Wanda suka yi zinan su ne suke da laifi, laifinsu bai kamata ya shafe shi ba, su za a yi wa uquba ba shi ba. Shi yana buƙatar rahama da jin kai, shi yana buƙatar wani a madadin uba, wani a madadin uwa, wani a madadin wan uba, wani a madadin kanan uba.
Duk ya rasa waɗannan dangantakar, wanda wannan yana da tasiri wajen tasowar yaro. Yaro ya ji cewa ga babana, ga babata, kanin babana, kanin babata, kishiyar mahaifiyata, wane ne, wane ne. Wannan yana da tasiri ba ta wajen ginin gangan jikin yaro da ginin kwakwalwarsa da fahimtarsa da basirarsa. Idan yaro ya rasa wannan gaba ɗaya yana yin hasara ne, akan samu gibi a cikin rayuwarsa, sai in an samu wani bawan Allah mummuni wanda ya cike masa shi kafin ya mantar da shi wannan. Ko a unguwa ɗaya ake, kai ka dawo daga tafiya ko ka dawo daga kasuwa, yaronka na wasa da wani yaro wanda yake maraya, suna wasan ƙasa, yana ganin ka ka taho da wata bakan leda, sai ɗanka ya daina wasan ƙasa ya rabu da wancan, ya kama ka yana maka oyoyo babai, je rungume ka da ƙasar da komai, tun da ɗanka ne baka jin cewa ƙazanta ce, ka ɗauke shi ka shiga da shi cikin gida. Ya ga ledar, ya karɓi ledar, ya riƙe a hannunka in ya kai ƙarfi. Wancan kuma yana zaune a haka, ya zauna na jiran rabbana, har rana ta faɗi bai ga uban da ya zo ya masa wannan ba. Tsammanin ka wannan baya ya masa kulli a zuci? Haka ta faru sau ɗaya, haka ta faru sau biyu, haka ta faru sau uku, kullum aka yi, sai yana samun kunci da takura a cikin zuciyarsa. Aka zo sallah, ka zo ka ɗinkawa 'ya'yanka tufafi gaba ɗaya, kai da su iri ɗaya. Ranar idi aka fito, kai da su da tufafi iri ɗaya, shi kuma ya fito ba tare da tufafin ba, in ma ya yi tufafin nashi shi kaɗai ne, bai yi nufam shi da wani ba. Sannan baya da uban da ya riƙe hannun shi ya bashi sallaya ya ce zo mu tafi idi. Bai ga wani wanda ya leƙa gidansu bai ji tausayin kan mahaifiyarsa ko shi ɗin ko yayyansa ya ce ga abincin sallah ko ga atamfa ko ga turare ko ga wani abu, haka ya gani. Duk wannan yana sa masa kulli. Idan ya tashi a haka, ya kai a sashi a makaranta ba a sashi ba, ka sa naka primary, ni ma na sa nawa, muna biyan kuɗaɗe masu tsada, maraya ko babu ruwan shi. Mu je mu dawo yana ganin mu, ƴaƴan mu su je makaranta su dawo su zo su yi wasan ƙasa da shi. In mun dawo su tare mu su tafi gida, shi a bar shi a waje. Da safe ƴaƴan mu sun tafi makaranta, shi kuma an bar shi yana jifan kadangaru. Haka fa yake faruwa. To daga inda zai fara muku tsiya shine daga ɗaukan takalmi a masallaci. Tun ana nan idan ba ku yi a hankali ba, rana sai ya zama gawartaccen ɓarawo. Ku ba ku huta ba, ƴaƴan naku ba su huta ba, shi ma bai huta ba. Gaba ɗaya sai ya zanto kamar wani datti ne kuka zo kuka ajiye a cikin society ɗinku. Tuntuni za ku iya tsaftace society ɗin sai ba ku yi ba. Shine yana da kyau jin kan marayu. Wani masallaci ne yake da wani kwamiti na kula da marayu? Wace ƙungiya ta ƙungiyoyin da addinin mu take da wani department a cikin ƙungiyar ko wani unit a cikin ƙungiyar da wani officer in charge na kula da marayu? Wani masallacin juma'a ne ya lissafe marayun da ke cikin unguwar da masallacin yake? Wani masallaci na kamsa salawati ne ya lissafe adadin marayun da ke unguwar da shi masallacin yake? Liman ya sani, lawanin unguwar ko dagaci ko mai unguwa duk sun sani, kuma ana ɗaukar mataki a kansu. Me aka shirya musu? Shin bai kamata ba wata rana ko da da sallah ne mu shirya abinci mu kawo masallaci, mu kirawo marayu da 'ya'yanmu da mu a zauna a ci gaba ɗaya? Ba an ɗauke musu kewa ba? Ko mu dafa mu kai musu gidansu su ci, amma zai fi daɗi su ga ka kirawo su. Shi marayan ne ma a damanka, ɗanka yana daman marayan, sai ka ji ka ɗauke masa wannan. Watan wata rana ko da ya girma baya da kulli game da kai, baya da kulli game da zuriyar gidanka. Ko barna zai sai ya je wani gari zai ji kunyar ya a unguwar da aka ji kansa, aka jira, aka yi masa rahama, aka ji tausayinsa ko na mahaifiyarsa. Amma duk inda ba a yi wannan ba sai ya zama abokanan adawar ku gaba ɗaya mutanen unguwar. Security ɗinmu ne kanmu kula da marayunmu. Kyautatawa kanmu kuma kafin komai, mun kyautatawa kanmu a duniya, an mun yi da kyakkyawan al'amari da kyakkyawan niyya kuma mu samu lada a wajen Allah ranar tashin kiyama. Amma abin takeici idan an kai yara gidan marayu, abokanan zaman mu na ƙasa ɗaya wanda ba addinin mu ɗaya ba su suke zuwa su ɗauke su. Asalin ƴaƴan musulmi ne, amma kuma sai su ɗauke su. Kuma yanzu har wata dabara suke yi, idan sun je gidan marayu sai su rinka tambaya, da ke dai kowa jefar da ɗan yake yi. Musulmai suna yi, Kirista suna yi, waye ma na yi. Idan aka tara yaran sai ka ji wannan an ce sunansa Yusuf, wancan sunansa Suleiman, wancan sunansa Ahmad, wancan sunansa abin nan Joseph, wancan sunansa Nwachukwu, wancan sunansa wane ne, wancan sunansa wane, wancan sunan shi Bulus. To idan Kirista suka zo ɗauka sai suke ɗaukan Bulus, suka ce wannan automatically namu ne, dan me za mu hala? Sai su ɗauki Ahmad dan su mayar da shi Bulus ɗin, sai su ɗauki Yusuf da Suleiman dan su mayar da shi Bulus ɗin. Ba za su taɓa ɗaukan wani Bulus ba a gidan renon marayu don sun san automatically nasu. Amma mu ba ma zuwa mu ɗauko, ba ma zuwa ma mu kai ziyara, ziyara ma wai a kai ziyara gidan marayu sai gagara. To kaga wannan ba ƙaramin aiki ba ne ba, wanda ya kamata ƙungiyoyin addini a haɗa ƙarfi da ƙarfi ana kai ziyara gidajen marayu. Ya kamata ma'aikata a gidan marayu a je ma ana musu wata semina ta musamman tun daga na ƙasa har na sama.
Ana yi musu wata semina ta musamman, ana karantar da su irin wannan hadisan dan su ma su rinka yi da zil ɗin addini suke yi, da niyya da kyakkyawan niyya don su samu ladan auren Allah ranar tashin kiyama, su ga cewa amana suke ɗauka, wani ƙaton rami suka toshe. To kaga wannan ba ƙaramin aiki ba ne ba. Wal masakin, da kuma talakawa, su ne al masakin. Ba miskini ba ne wanda yake nakasashe, gurgu ko makaho ko kuturu, wannan ba shine miskini ba. Miskini wanda baya da cin yau baya da na gobe. Ta iya gurgu yana da mota, gurgu yana da gida, to kaga wannan ai ba miskini ba ne ba. Ta iya kuturu ko makaho yana da mota yana da gida, wannan ba maraya ba, wannan ba miskini ba ne ba. Dan haka ba za ka bashi sadaka ba. In ma ya karɓi sadaka shi ma ya ci haram. Wallahi in ya karɓi sadaka ya ci haram. Abinda manzon Allah ya bayyana a cikin hadisi, dukkan wanda ya karɓi sadaka a halin yana da abin da zai ci yau da rana da wanda zai ci na dare, sai ya karɓi sadaka, ya ce to abin da ya karɓa garwushin wutar jahannama ne. Da haka ya rage ne ya karɓa da yawa ko ya karɓi kaɗan. Manzo Allah ce ka karɓi da yawa ko ka karɓi kaɗan. Da haka miskin shine wanda yake talakan talau, sawa'un gurgu ne, kuturu ne, makaho ne ko mai lafiyayyen gabbo ne. Amma mu sai muka ɗauka cewa wato kutaren mu kawai abin da za su yi shine bara, haka guragun mu, haka makafin mu. Amma ba ma ganin sauran abokanan zaman mu na ƙasa guda. Yanzu ai an baka aiki idan aka ce ka je ka nemo makahon iyamuri. Wa taɓa ganin makahon iyamuri ko kuturin iyamuri? Amma idan kana son makahon bahaushe, makahon bafulatani, makahon kanuri, kuturin kanuri, wannan ka ai duk ga sana akan kowane titi, bakin kowace danja mai ba da hannu. Tun daga Daura a ƙarshen arewa, daga nan gurin har ka tafi ƙarshen kudu, za ka je ka samu mu ne muke bara a bakin titi. Kuma illar wai mun ɗauka ma addini ne. Waɗansu malamai ma sun ɗaure abin gindi, sun ɗauka cewa ita kanta bara ɗin ma addini ce, ko ba ta da alaka da addini, ragwanci ne da kasalanci. Manzo sallallahu alaihi wasallam bai ba da lasisin bara ba, ya haramta ma yin bara sai ga mutane guda uku, ya haramta yin roƙo sai ga mutane guda uku. Mutum na farko wanda annoba ta zo ta cinye dukiyarsa, gobara, ambaliyar ruwan sama, dukiyarsa ta tafi gaba ɗaya, yan fashi suka ƙwace dukiyarsa kakakaf, ya halatta ya roƙi mutane har ya samu ɗan abin da zai gudanar, daga nan kuma sai ya daina. Daga nan sai wanda ya so yawa mutane sulhu, ana rigima akan kuɗi, ya ce ni zan biya abin da ake rigima akan sa ɗin, naira 100,000 ne, 50,000 ne, miliyan 1 ne, zan biya don in yi muku sulhu. Shi ma ya halatta ya bara don ya samu ɗan abin da zai biya wancan abin da ya yi sulhu tsakanin mutane da shi, ya ci alwashi, daga baya kuma ya daina. Daga nan sai mutumin da Allah ya jarraba da talauci na ƙarshe, hatta masu hankali cikin danginsa ko iyalinsa sun san cewa wani na cikin wani halin da yake buƙatan taimako, ya halatta ya roƙa don ya samu ɗan abin da zai ci, daga lokacin da ya samu shikenan kuma sai ya daina. Amma ba a taɓa mayar da bara ta zama aiki na yau da gobe ba. Ba a taɓa mayar da bara wato har ana profession ɗinta ba irin mu. Kaga cewa ɗaukan guragu ake a nan gurin da makafi a je a kai su Makka don su je su yi bara, a kai su Kuwait don su yi bara. Duk al'ummar da take bara to za ga daƙilalliyar al'umma ce, sai ta ci baya a duniya. Al'ummar da za ta ci gaba ita ce al'ummar da ba ta bara, al'ummar da take aiki, al'ummar da take noma da rini da kasuwanci, al'ummar da kowane nakasashe gwamnati za ta yi masa tanadin ya za a koya masa sana'a, a tsugunar da shi da ƙarfin tsiya, a ɗaure shi da ƙarfin tsiya, a hana shi fita a gida mai doguwar katanga ba fita har sai an koya masa sana'a, a bashi certificate, a bashi injin da zai sana'ar ya je zauna. Waye ya ce kawai dan mutum ya zama makaho Allah ya ƙwace dukkan baiwa da ya kamata ya baiwa mutane, shi an ƙwace daga wajensa? Ni na ga makaho da ido na wanda ke head of department ne a orthopedic hospital a Kano, shine head of department na physiotherapy. Makaho ne, ba ya yi karatu ba kenan? To da bai karatu ba sai tsaya bakin danja ba? To ina amfanin wannan kenan? Ina amfanin bara? Ba ta da wani amfani fa, roƙo ba ya da amfani. Wallahi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa dukkan wanda ya roƙi mutane yana da cin safe yana da cin yamma, garwashin wutar jahannama yake karɓa. Da haka ya rage nashi ko ya karɓa da yawa ko kaɗan. Mubaya'a annabi zai da mutane, sai ce zan yi mubaya'a da kai bisa ga musulunci. Sahabi ya ce eh na yadda zan yi musulunci, ba zan bauta kowa ba sai Allah. Yace kuma kar ka roki kowa komai. Yace eh ba zan roki kowa komai ba. Har zai tafi annabi ya kirawo shi, ya ce ka yadda cewa ko da kana kan doki bulalar ka ta fado kasa ba za ka ce wani mai kawon ba sai dai ka sauko ka ɗauka. Yace eh ba zan ce wani mai kawon ba sai dai in sauko in ɗauka. Sannan annabi ya bashi hannu ya masa mubaya'a ya karɓi musuluncinsa. Manzo Allah ce mutum ba zai gushe ba yana roƙo sai ya tashi ranar tashin kiyama fuskar sa kwarangwal ba tsokan nama ko ɗaya.
Haka mabarata da 'yan maula za su samu kansu a ciki. Ka san akwai masu bara da kokon bara, akwai masu maula da motar shi da komai har da mashin din shi, kullum zai kare hula amma maula za shi. Yana ofishin wancan kwamishina, gidan wancan minista, falon wancan wane ne, yana gamman house, yana ofishin wane ne, maula. Labari irin su, labari. Haba. Kamar me? Idan suka fara labari na tsiya, an gama gaskiya, kuma maula ce. To duk wannan baya cikin abin da addini ya tsara a yi. Kawai ragwanci ne irin namu da rashin sanin ciwon kai irin namu. Ubangiji ta'ala ya ce wal jari zil qurba wal jari junubi, da makwabci makusanci da makwabci na nesa. Jari zil qurba, waɗansu malamai suka ce makwabci sannan akwai dangantakar jini a tsakaninku, dangi ne na uwa ko na ɓangaren uba. Aljarul junubi, makwabcin da ba wata dangantaka ta jini a tsakaninku, shine ake nufi da jarul junubi. Waɗansu malamai suka ce aljari zil qurba, makusanci wanda ƙofar gidansa na da ɗan nesa da kai, aljar na kusa da kai, kai dab da kai. Wal jarul junubi, wanda ƙofar gidansa ta ɗan yi nesa da kai, amma dai kowanne makwabci ne, wanne kowanne ana buƙatar a kyautata masa. Wasahibi bil jambi, da abokinka wanda yake gefenka. Malamai sun yi masa fassara guda biyu. Waɗansu malaman suka ce as-sahibi bil jambi shine abokin tafiya. Zaka umara, zaka aikin haji, sai kuka haɗu da wani a jirgi ɗaya, abokin tafiya kenan. Zaka Kano, zaka Kaduna daga Maiduguri, zaka Zaria, zaka Zamfara daga Kano, zaka Jos ne daga Bauchi, sai kuka haɗu da wani a sit ɗin mota ɗaya, ga ka gana, shine as-sahibi bil jambi. Wannan zaman da za ku yi na awa ɗaya Jos zuwa Bauchi zuwa Jos, zaman awa 2 Kano Kaduna, zaman awa 5 ko 6 Maiduguri zuwa Kano, wannan zaman da za ku yi sai Allah ya tambaye ka ranar tashin kiyama, ka tsare masa haƙƙinsa ko ka cuce shi. A sit ɗin mota, murmushi kai ko ɗaure fuska kai, ya nemi taimakon ruwa ka bashi, guzurinsa ya yanke ka ɗan taimaka masa ko ka hana shi, ka yi masa ruwa, ka yi masa jafa'i, ka matse shi, ka babbake ko ka ɗan gyara, ka fassa. Ƙasa a zaman mota ma ɗan sai jin wutar mara ƙani, babbake haka. To sai Allah shine as-sahibi bil jambi. Waɗansu malaman tafsiri suka fassara as-sahibi bil jamb cewa wato matarka kenan, dai ita ce as-sahibi bil jambi, ita ta san shige da fice ɗinka, wato tana da haƙƙi akan ka kenan. Sannan Allah ce wa bin sabil, sai kuma matafiyi da ya biyo ta garin ka guzurinsa ya yanke. Sai cikon na goma, wa ma malakat aymanukum, abin da daman ku ya mallaka na bayi, maza ne ko mata, dole sai an kula da haƙƙinsu. Bawa Abu Zar al-Ghifari ne sahabbai suka ga waɗansu daga cikin tabi'ai, sa al-Ma'rur bin al-Aswad suka gan shi ko bin Suwaid suka gan shi ya sa riga iri ɗaya tare da tashi da ta yaron gida. Suka ce wannan ba bawanka ba ne ba, me kuma ka sa riga iri ɗaya taka, shi mai tsada kai mai tsada? Yace ai na taɓa aibatawa wani da mahaifiyarsa, na ce masa ya kai ɗan gidan baka. Manzan Allah ya ce da ni ya Abuzar innaka mur'un fika jahiliya, ya kai Abu Zar, abin nan da kai ya nuna har yanzu akwai ragowar al'ada ta jahiliya cikin tunaninka. Me kuma na aibatawa wani ɗan gidan fara ne, wani ɗan gidan baka ne, wani ɗan gidan waye, duk dai mutane ba annabi Adam ne ba da Hawwa, daga annabi Adam ne da Hawwa. Yace manzan Allah ya ce bayan ku da ke hannunku Ubangiji ta'ala ne ya sa su a hannun naku, inda Allah ya ga dama da kai ne bawan shi ne ubangidan, amma sai danka su a hannunku. Ku ciyar da su irin abin da kuke ci, ku yi musu tufafi irin wanda kuke yi, kar ku ɗora musu aiki sai wanda za su iya. In kun ɗora musu aikin da ya fi ƙarfin su, ku taya su. To fa wannan bawa kenan, ina ga yaron gida, ina ga yar wanke-wanke a gida, ina ga driver, ina ga wane ne. Min babu aula wato a kyautata musu, tunda su ba ma bayinka ba ne ba. Wato kenan akwai bukatan duk wanda yake ƙarƙashin ka kai masa ihsani. To jama'a ku duba irin yadda wannan aya ta tattaro waɗannan haƙoƙi guda 10, wanda ko shakka babu wato sun shafi rayuwar mu gaba ɗaya. Kuma wannan ke nuna muku cewa dokokin Allah, shari'a ta musulunci, ba wai alaka personal alaka bace tsakanin mutum da ubangijinsa. A cikin wannan haƙoƙi guda 10, ɗaya ne fa na Allah, taran da haƙƙi ne na mutum da mutum. Allah ya tsara yadda za a yi shi. Iyaye, marayu, miskinai, dangi, makwabta, yan uwa, wane ne wane ne, duk gaba ɗaya. Cikin haƙƙi 10, tara ne haƙƙin Allah, a tara ɗaya ne haƙƙin Allah, tara duk haƙƙin mutane ne. Ashe tsarin Allah, tsari na shari'ar musulunci, tsari ne da ya shafi rayuwar bil'adama, zamantakewar su gaba ɗaya.
Da Allah ya ce wa min sabila wa malakat aymanukum, sai ce inna Allah la yuhibbu man kana mukhtalan fakura. Ubangiji ta'ala baya son duk wanda ya kasance mukhtalan, mai takama, fakuran, mai yawan alfahari. Mukhtal mai girman kai kenan, wanda idan ya fito yana tafiya yana yauki, yana magana yana yanga. Sannan kuma fakura mai yawan alfahari, alfahari da dukiyarsa, alfahari da gidansu, alfahari da nasu, da wani abu nashi. Haƙƙi na maƙwabtaka, abin da na manta in faɗa muku shine maƙwabtaka guda uku ce. Maƙwabtaka ta farko, makwabci da yake da haƙƙi uku shine gashi makwabcinka, gashi musulmi, gashi akwai dangantakar jini a kanka, akwai dangantakar jini tsakaninku. Kaga haƙƙi uku yake da shi a kanka, na maƙwabtaka, na musulunci, na jini. Sannan akwai makwabci mai haƙƙi biyu, shine gashi musulmi, gashi kuma makwabcinka, ba dangantakar jini a tsakaninku. Sannan akwai makwabci mai haƙƙi ɗaya, shine wato makwabcinka ne kaɗai amma ba musulmi ba ne, sannan ba dangantakar jini a tsakaninku. Kowanne daga cikinsu sai ka kyautata masa, tunda manzon Allah ya yi rantsuwa ya ce wallahi la yu'min, wallahi la yu'min, wallahi la yu'min har sau uku. Sahabbai suka ce man ya rasulullah? Yace allazi la ya'manu jaruhu bawa'iqahu, wanda makwabcinsa baya iya amintuwa da sharrinsa. In dai makwabcinka yana tsoron zaka yi masa sharri, zaka yi masa rashin mutunci, zaka yi masa rashin kyautatawa, manzo Allah ce baka yi imani ba. Makwabcin nan naka koda ba Yahuda ne ko da Kirista ne, ai ba ce ba dan Kirista ne ka zalunce shi, dan ba Yahuda ne ka zalunce shi. So ake ka masa adalci, ka tabbatar masa da haƙƙinsa. Ubangiji ya ce allazina yabkhaluna wa ya'muruna an-nasa bil bukhl wa yaktumuna ma atahumullahu min fadli wa a'tadna lil kafirina azaban muhina. Lafazin allazina, waɗansu malaman suka ce sifa ne, sifa na me? Inna Allaha la yuhibbu man kana mukhtalan fakura. Man ɗin nan kaga shine mafulan bihi mansub, allazina sai zanto wasfu ne nashi. To amma ga ka'ida ta larabci shine da man da ma la yusafu bihi, la yakunu sifatan li ghairihi wa la yusifu ghairahu. Ba inda za a siffanta shi ko ya siffanta, da haka ba zai zama, sai dai ya zanto badal ne kenan. Inna Allaha la yuhibbu man kana mukhtalan fakura, sannan kuma la yuhibbu allazina yabkhaluna wa ya'muruna an-nasa bil bukhl. Ubangiji ta'ala baya son waɗanda suke rowa kuma suke umartar mutane da rowa, rowar kuɗi, rowar ilimi, duk kowace rowa ce. Waɗansu malamai suka ce hatta rowar murmushi, rowar sakin fuska, duk wannan rowa ce. Allazina yabkhaluna wa ya'muruna an-nasa bil bukhli wa yaktumuna ma atahumullahu min fadli, kuma suke ɓoye abin da Allah ya ba su na falala ta sa, falala ta dukiya, ba sa son a gane, ballantana su fitar da haƙƙin Allah, ballantana su taimaka. Sai ka ji ana aiwa ne ya iya cin hatsi, ma'ana baya fitowa da kuɗi a gane. Wa yaktumuna ma atahumullahu min fadlihi kenan. Allah ya tsare mu. Aya ta ƙarshe Allah ce inna Allah la yuhibbu man kana muqta wa yaktumuna wa atadna lil kafirin azaban muhina. Mun yi tanadin azaba wadda take mawulakanciya ga waɗanda suke kafirai. Yan uwa, sai mu dakata a nan. Abinda muka faɗa zama daidai, Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Allah shi yafe mana. Assalamu.